Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Lahadi 25 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Ni ce wadda zan karanta muku labaran namu na wannan satin, amma da farko ga kanin labaran. Cikin labaran namu za ku ji yadda wasu manyan jarumai suka koma fina-finan YouTube. Shin tauraruwar mawaƙi Ali Shoji ta da ya koma fitowa a fim? Fitowar mawaƙi Liyaliya a cikin bidiyon Sambisa kashi ta huɗu ba girin-girin ba ta yi mai. Daga ƙarshe za ku ji yadda lauyoyin Baban Chinedu suka ce Ganduje ne kaɗai zai iya wanke Afakallahu a kotu. Kar ku manta ku danna subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.
Ke ina samari da manyan mutane wanda suka saba kwalliya da huluna na alfarma domin kece reni. To albishirinku, muna mai farin cikin gabatar maku da kamfanin nan da ya fice wajen siyar da gangariyar huluna mai suna Maryam Caps. Maryam Caps kamfani ne da ya kware wurin sayar maku da huluna na alfarma wanda ake ɗinkawa da zare mai inganci ba na gaban 'yan citta ba. A Maryam Caps za ku samu huluna kala-kala gwanin sha'awa, masu ɗauke da launin baƙi, ja, har ma da na ɗorawa. In taƙaice maku zancen, duk wani launin hula da kake buƙata irin su tangaram, zannabukar, mu haɗu banki da sauransu, duk za ku same su a Maryam Caps. Haka zalika, idan ka ga hula akan wani ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani basarake ko kuma ɗan wasan Hausa, ka nemi irin ta a shagunan sai da huluna baka samu ba, to idan ka zo ka tuntuɓi Maryam Caps, shikenan magana ta ƙare. Maryam Caps za mu iya kiran su rumbun huluna ɗaya tamkar dubu, sun kuma ƙware wajen sauƙaƙa wa masu siyan ɗaya ko sari. Za ku iya tuntuɓar rumbun huluna na Maryam Caps a handle ɗinsu na Instagram mai suna Maryam Caps. Bugu da ƙari, idan ka ga hular da kake so kuma ta yi maka, idan ka biya kuɗi za a kawo maka a ko'ina kake a faɗin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Domin neman ƙarin bayani sai a kira Hajiya Maryam Abubakar akan wannan namba 080 37 87 66 23.
A yanzu babu wani abin da ake yayi a Kannywood irin fina-finai masu dogon zango wanda ake ɗaurawa a shafukan YouTube. Kusan za a iya cewa masu shirya fina-finan wasu duk hankalinsu ya karkata, sannan kuma sun raja'a ga irin waɗannan fina-finai suna ɗorawa a shafukansu sakamakon kasuwar fina-finan Hausa ta Ƙofar Wambai wadda ta mutu ƙurmus kusan shekaru 4 da suka gabata. Akwai waɗanda sababbin fina-finai ne suke domin ɗaurawa a YouTube ɗin, wasu kuma tsofaffi ne suke kakkaɓewa suna ɗorawa domin sun daɗe da kammala aikin. Kuma fina-finan sun daɗe aje, babu kasuwar da za a kai su domin siyarwa. Manyan jarumai irin su Adam A. Zango, Rukayya Dawayya su ma sun bi ayarin 'yan uwansu, sun ɗauko fina-finansu wanda ba su saki ba za su sanya su a shafukansu na YouTube. Ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa? Ga wakilinmu Isa Sani Ranɗawa da ƙarashin rahoton.
Nasarar da fim ɗin Izzar So ya samu, wanda jarumi Lawan Ahmad yake shiryawa kuma yake ɗorawa a YouTube channel ɗin shi mai suna Bakori TV, yana daga cikin dalilan da ya ƙara zaburar da masu shirya fina-finan Hausa. Aƙalla sama da mutane 600,000 ne suke kallon shirin na Izzar So a cikin sati ɗaya wanda ake sakin sa a kowace ranar Lahadi. In dai ba ku manta ba, labaran Kannywood Exclusive na farko, mun ba ku labarin yadda shirin na Izzar So yake shirin jefa manyan jaruman Kannywood a cikin tsilla-tsilla. Saboda irin yadda mafi yawancin makallata fina-finan Hausa da masu shirya fim suka yi wa YouTube duran mikiya. Sai dai wani hasashen Kannywood Exclusive TV da suka yi sun gano cewa nan da sabuwar shekara harkar fim za ta canza, musamman za a samu sauyi a ɓangaren jaruman Kannywood saboda irin yadda aka koma wa fim ɗin YouTube, wanda shi kuma ko babu sanannen fuska matuƙar kayi abu mai kyau za a kalla. A yanzu dai za a iya cewa su ma manyan jaruman na Kannywood sun fara ankarewa, inda wasu suka lura da cewar matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, to nan ba da jimawa ba labari zai bambanta. Wasu daga cikin manyan jaruman Kannywood irin su Adam A. Zango da Rukayya Dawayya sun bi ayari inda su ma za su riƙa yin fina-finan a YouTube. A makon da ya gabata ne dai Dawayya ta fara sakin wani fim mai suna Gangariya, wanda ta fara ɗora kashi na farko a YouTube channel ɗinta mai suna Dawayya Movies. Haka shi ma a jiya Asabar fitaccen jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa ranar 1 ga watan Nuwamba zai saki wani sabon shirin sa mai suna Burin Raina, wanda zai ɗora shi a wani YouTube channel mai suna Adam A. Zango Official. Wannan yanayi na fina-finan YouTube yana shirin sawa a manta da jaruman barkwanci, musamman ma irin yadda ba a fina-finan da suka shafi ban dariya a YouTube.
A ɓangare guda kuma, wasu masu shirya fim ɗin na kukan rashin maida kuɗinsu a fina-finan na YouTube. Shin ko dawowar manyan jarumai a fim ɗin YouTube, ko za su ci gaba da jan zaransu kamar yadda suka saba kuwa? Ko kuwa waɗancan fuskokin da aka saba gani za a ci gaba da kalla? Duk dai har yanzu akwai manyan jaruman na Kannywood waɗanda hankalinsu bai karkato a YouTube ɗin ba. Koma dai mene ne, lokaci zai nuna. Hausawa dai na wata karin magana da cewa ba girin girin ba ta yi mai. Isa Sani Randawa, labarun Kannywood Exclusive TV.
Mawaƙi Ali Muktar, wanda aka fi sani da Ali Show, ya rikiɗe daga waƙa inda ya tsallaka a sahun jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Kannywood. Ali Show na daga cikin matasan mawaƙan da tauraruwarsa ke haskawa a cikin mawaƙan Katsina. Mawaƙin wanda ya fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙin soyayya da kuma aure. Yana da ɗimbin masoya da ke bibiyar waƙoƙinsa domin irin yadda ya ba sana'ar tasa ta waƙa muhimmanci da kuma kulawa, tare da ƙwarewa da ake ganin yayi a ɓangaren waƙoƙinsa. Waƙarsa ta Ruma kusan za a iya cewa ita ce silar ɗaukakarsa, inda ya daga kashi na ɗaya har zuwa na huɗu. Sauran waƙoƙin da aka san shi da su sun haɗa da waƙar da yi wa Adam A. Zango da kuma waƙar da suka yi da Nura M. Inuwa mai taken Nura da Ali Show. Tauraruwarsa ce ta dishe ya dawo fitowa a fina-finai, ko kuwa shi ma taura biyu zai haɗa irin yadda 'yan uwansa mawaƙa irin su Umar M. Sharif da Ado Gwanja suke yi? Ga dai hira ta musamman da Kannywood Exclusive ta yi da Ali Show.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muktar wanda ake kira da Ali Show. Waƙa kam ai ba maganar za ni ci gaba da ita ba ne, waƙa cikinta nake. Kullum kuma ina cikinta. Harkar fim leƙawa ne in ga yadda take. Ba wai na ce na shige ta dumu-dumu ba ne. Kuma har yanzu waƙa ta ita ce mafi muhimmanci fiye da komai. Na gaya maka, da mawaƙi da ɗan fim kusan abu ɗaya ne, don su 'yan fim sun fi shiga harkar mu ma. Amma kuma muka ji mun jure, ba mu ji musu zafi ba, don me za su ji zafin mu idan mun leƙo cikin harkarsu don mu ga yadda take? To fim ne da ya ƙunshi rayuwa ta mawaƙi kala daban-daban. So tari akwai fina-finai da ake yi na mawaƙi ya je neman aure an ƙi bashi, ko kuma hassada da ake nuna mishi, ko wata rayuwa da yake ciki ko me. To gaskiya mu tsantsagwaron rayuwar mawaƙi ne ta ko'ina, tun daga yadda yake rayuwar shi farko da zai fara muka ɗauko, da yadda yake samun tsangwama, da yadda yake samun ci gaba, da yadda yake samun masoya da magauta, da yadda yake samun ƙalubalen ma wurin neman aure, dukkan mun ɗauko. Na kalli fina-finai sosai wanda suke tafiya akan rayuwar mawaƙi, amma gaskiya ba ina alfahari ba, babu wani fim da ya ƙunshi rayuwar mawaƙi kacokam dukkanta tun daga radda ya fara saka ma zuciyar shi zai yi waƙa har ƙarshen me yake cimma burin shi, mu duka muka ɗauko. Kuma shi yasa muka maida shi fim ɗin mai dogon zango don mu taƙaice wannan rayuwar dukkan ta mu sanya ta a ciki insha Allah. To gaskiya ina godiya sosai da yadda suka jima suna bibiya ta shekara da shekaru har yanzu. Dukkan masoyina da yake son waƙoƙina, babu wani da ya gajiya ko ya saurara ko ya ji cewar ya daina saurare na. Har yanzu suna mun maganganu a koyaushe yaushe zan saki waƙa, kuma ina nan ina yi, kuma zan saki sabon album insha Allah. Kuma ina mai jan hankalinsu da su biyo wannan YouTube channel nawa domin su ci gaba da kallon wannan fim mai suna Silar So, don su tabbatar da abin da nake gaya musu a cikin shi. Real Ali Show TV, in Allah ya yarda. A duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare. Domin na gode.
A yau Lahadi mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya zai saki bidiyon waƙar Sambisa kashi ta huɗu, wadda ya hau bidiyon waƙar da kansa. In dai masu bibiyar labaran Kannywood Exclusive ba su manta ba, mun kawo muku labarin yadda aka samu saɓani tsakanin Liyaliya, wato ainihin wanda ke rera waƙar Sambisa a studio, da kuma waɗanda ke yin bidiyon waƙar, wato kamfanin 3SP da ke Jos. Ana zargin saɓanin nasu bai rasa nasaba da irin yadda mawaƙin ya ga bidiyon waƙar ta samu karɓuwa tun a kashi na farko. Wata majiya ta ce a lokacin Liyaliya ya buƙaci da a sanya sunansa a cikin bidiyon waƙar da 3SP suke yi, amma suka ƙi karɓar buƙatarsa. Daga nan sai ya ɗauki alwashin daina ba su waƙoƙin.
Sai dai wasu suna zargin mawaƙin da cewa hassada ce yasa zai daina ba su waƙoƙin suna hawa. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
A yanzu dai za a iya cewa ƙarshen tuka-tuka tik. Labarin da muka daɗe muna baku na saɓanin da aka samu tsakanin mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya da kamfanin 3SP da ke Jos ya tabbata. Saɓanin da ya samo asali ne saboda irin yadda bidiyoyin waƙoƙin Sambisa suka samu karɓuwa, musamman a yanar gizo, inda ake samun ɗumbin makallata suna kallon waƙoƙin a duk lokacin da aka sake su, saboda irin salon barkwancin da masu hawa waƙoƙin suke yi. Hakan ya sa Liyaliya ya buƙaci da a riƙa sakaya sunansa a matsayin wanda yake rera waƙoƙin. Sai dai an zargi kamfanin na 3SP da yin burus da buƙatar ta Liyaliya. A gefe guda kuma akwai masu ganin cewa Ibrahim Yamu Baba da Zainab Sambisa su ne ainihin waɗanda suke yin waƙoƙin. Wata majiya ta ce wani lokaci ma idan Liyaliya ya ce shi ne ya rubuta waƙoƙin tare da rera su, akwai masu ƙaryata shi saboda ba fuskar shi aka sani ba. Ana dai zargin hakan ne ya hasala shi, ya sha alwashin cewa shi ne zai hau bidiyon waƙar ta Sambisa kashi na huɗu da kansa, wadda ya sanya wa suna Sambisa Sabon Fuska Rigimar Hanyar Sambisa. Maganar ta Liyaliya dai ba ƙaramin tada ƙura ta yi ga masu kallon bidiyon waƙoƙin ba, inda wasu ke ganin kawai tsabar hassada ce da neman suna suka sanya shi ɗaukar aniyar yin bidiyon waƙar, don ya ga waƙar tasa su Yamu Baba sun shahara. Sai dai mawaƙin ya ƙaryata zargin a wata hira da Kannywood Exclusive TV ta yi da shi a farkon watan nan, inda ya bayyana cewa tabbas sun samu matsala da masu bidiyon waƙar, amma yanzu sun daidaita. Sannan kuma ya ƙara da cewa zai hau bidiyon waƙar kashi ta huɗu ne saboda alƙawarin da ya ɗaukar wa masoyansa na cewa za su gan shi a sabon bidiyo. Bugu da ƙari dai masu sukar mawaƙin tare da faɗin cewa ba lallai ne bidiyon waƙar ya samu karɓuwa ba. Sai dai kuma ya miƙa lamarinsa ga Allah, inda ya ce ɗaukaka ta Allah ce, idan ya so shi ma zai ɗaukaka, domin Allah ne mai ɗaukaka bawansa. To a yanzu haka dai Liyaliya ya kammala aikin bidiyon waƙar ta Sambisa kashi na huɗu, inda kuma a yau zai sake ta a wani shafin YouTube mai suna Barewa TV. Shin ko waƙar ta Liyaliya za ta samu karɓuwa irin yadda ta su Yamu Baba da Zainab Sambisa ta samu kuwa? Lokaci zai nuna. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Har yanzu tsugunne ba ta ƙare ba game da batun shari'ar da ake yi tsakanin shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano Ismail Na'abba Afakallahu da jarumin barkwanci kuma mawaƙi Yusuf Haruna wanda aka fi sani da Baban Chinedu. In dai masu bibiyar mu ba su manta ba, a labaran Kannywood Exclusive mun kawo muku cikakken rahoton yadda Baban Chinedu ya zargi Afakallahu da yin sama da faɗi da kuɗin kayan ɗaki na ɗiyar marigayi Rabilu Musa Ibro, wanda ya bayyana gwamnatin jihar Kano ta bayar, amma Afaka ya yi gum da bakinsa. A ranar 18 ga watan Fabrairu ne wannan shekarar Baban Chinedu ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram da Facebook, inda ya zargi Afakallahu da karɓar kuɗi kimanin naira miliyan 5 domin a saya wa ɗiyar Ibro kayan ɗaki. Sai dai Baban Chinedu ya ce Afakallahu bai sai kayan ba, lamarin da ya kai su har zuwa kotu. Ga wakilin Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka sake zama kotun Musulunci da ke unguwar Hausawa Kano, inda Ismail Na'abba Afakallahu yake neman kotu da ta tuhumi Baban Chinedu tare da janye wasu kalaman ɓatanci wanda ya wallafa a wani faifan bidiyo, inda Baban Chinedun yake zargin Afakallahu da yin sama da faɗi da wasu kuɗin sayen kayan ɗaki da ya ce gwamnatin jihar Kano ta ba Afakallahu domin siya wa ɗiyar marigayi Rabilu Musa Ibro kayan ɗaki a lokacin bikinta. A zaman kotun jiya, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Baban Chinedu mai suna Rabi'u Sidi ya bayyana wa Kannywood Exclusive cewa sun halarci zaman kotun na jiya, sannan lokacin da mai shari'a ya ba su dama sun ƙalubalanci mai ƙara wato Afakallahu da ya tabbatar da cewa ya tabbatar da abin da yake faɗa ne ta hanyar yadda shari'a ta tabbatar. Sannan a cewar Barista Rabi'u Sidi, irin bidiyoyin da ake zargin Baban Chinedu ya yi ba su daga cikin hujjojin da ake tabbatar da lamari a kansu. Sannan ya ci gaba da cewa ita kotun Musulunci tana dogaro ne da hujja ta mutum wanda zai zo a yi masa tambayoyi, a ji sunansa da sana'arsa da inda yake zaune domin a fara sauraron shaidarsa. A mataki na ƙazafi da suke zargin cewa an yi masa ɓatin suna, lauyoyin Baban Chinedu sun ce gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne kaɗai zai zo gaban kotu ya tabbatar wa kotu cewa wannan kuɗi da ake cewa ya bayar bai bayar da su ba. A yanzu haka dai an ɗage shari'ar zuwa ranar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2020, wanda a ranar ne za a saurari shaida daga wurin lauyoyin da ke kare Afakallahu. Ku ci gaba da kasancewa da labaran Kannywood Exclusive domin jin yadda za ta kasance. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribe a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Na gode.